Ukraine ta kai hare-hare kan jiragen dakon mai na Rasha da ya haifar da ƙarancin mai a faɗin ƙasar. China da Taiwan na shirin tunkarar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya yayin da guguwar Bavi ke ƙara gabatowa. Hukumomi a Najeriya na tuhumar wasu mutane 10 da laifin wato da laifi bayan farmaki kan ɗakin sarrafa magunguna ba bisa ƙa'ida ba. Ukraine ta ce ta kai hari kan jiragen ruwa na dakon mai guda 13 mallakar Rasha a kogin Azov. Kwamandan sojin Ukraine mai kula da jirage marasa matuƙa Robert Brovdi, wanda ya sanar da hakan, ya ce harin wani yanki ne na farmakin da suke kaiwa da nufin haifar da matsalar makamashi ga sojojin Moscow. Haka kuma ya ce harin ya lalata wasu ƙananan tashoshin wutar lantarki a yankin Crimea da Rasha ta mamaye. Hukumomi sun ce harin da aka kai kan wata matatar mai a kudancin Rasha a yau Juma'a ya tilastawa mazauna yankin ficewa daga gidajensu. Har-haren na baya bayan nan na zuwa ne bayan da shugaban Rasha Vladimir Putin ya amince cewa yawaitar har-haren sun haifar da ƙarancin mai a faɗin ƙasar. China da Taiwan na ƙara ɗaukar matakai domin tunkarar guguwar Bavi yayin da hukumomi ke gargaɗi kan ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, guguwa mai ƙarfi da kuma ambaliyar ruwa. Guguwar wadda ke iya wato guguwar wadda ke iya haifar da igiyar ruwa na kaɗawa a yammacin kogin Pacific a 'yan kwanakin nan. An rufe makarantu da wuraren kasuwanci a wasu yankuna na arewacin Taiwan, ciki har da babban birnin Taipei, inda ake sa ran ruwan sama mai yawa daga yau Juma'a zuwa gobe Asabar. Shugaba Lai Ching-te ya buƙaci hukumomin gwamnati su haɗa hannu wajen aiki tare domin kare al'umma a yankuna masu haɗari, musamman yankunan da ke kan tsaunuka a arewacin ƙasar, tare da kwashe su zuwa tudun mun tsira. An soke tashin jiragen sama fiye da 400 da jiragen ruwa fiye da 100 da aka dakatar da jigilarsu a yau Juma'a. Su ma hukumomin China sun tsaurara matakan gaggawa a yankunan Fujian da Zhejiang, inda ake sa ran guguwar za ta ratsa a gobe Asabar. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Gobarar daji ta hallaka akalla mutane 11 a kudancin Spain, inda wato daga jiya zuwa safiyar Juma'a, wanda ya kasance ɗaya daga cikin gobara mafi muni da ƙasar ta fuskanta tsawon tarihi. Wannan na zuwa ne yayin da ƙasar ke fama da ƙaruwar tsananin zafi. Nahiyar Turai dai na kasancewa wato nahiyar Turai ta kasance mafi saurin ɗumama a duniya, inda yanayin zafi ya riɓanya fiye da sauran yankuna na duniya tun bayan zafin da aka fuskanta a shekarun 1980, a cewar cibiyar nazarin kimiyyar muhalli ta nahiyar Turai, inda ta yi kashedin cewa sauyin yanayi na daga cikin dalilan karuwar zafin sakamakon ƙona makamashi masu fitar da hayaki kamar man fetur da kuma kwal. A baya dai gobarar daji ta yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane a nahiyar Turai, inda ƙasar Girka mutane fiye da 100 suka mutu a shekarar 2018. Hukumar yaƙi da safarar magunguna ta Najeriya ta ce ta gabatar da mutane 10 a gaban shari'a, ciki har da mutane uku 'yan ƙasar Mexico, waɗanda kama a wato bayan kai farmaki kan wani ɗakin sarrafa magunguna na methamphetamine a watan Mayu, wanda ke zama farmaki mafi girma kan wuraren harhaɗa magunguna ba bisa ka'ida ba a cikin ƙasar. An gabatar da mutanen a gaban babbar kotun tarayya da ke Lagos, inda ake tuhumar su da laifuka 11. An kama mutanen ne a jihar Lagos da kuma makwabciyarta jihar Ogun da magungunan da aka yi kiyasin kuɗinsu ya kai dala miliyan 363. Daga mutanen dai sun kyamsa laifukansu, an kuma mai da su gidan wakafi har zuwa ranar 16 ga watan Yuli domin sauraron shari'ar ba da beli. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Ta gaida Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To a harkokin na yau za ku je da Jamus ta bayyana shirinta na shiga harkokin sarrafa makamashin gas na Najeriya, wanda ake sarrafa shi zuwa amfanar da jama'a a ƙasar da ma samar da makamashi ga masana'antu. Muna tafi da rahoton wasanni. Akwai shirin lafiya jari da darasin rayuwa.
Amma bari fara da siyasa a Najeriya. Bayan shafa tsawon lokaci ana ta cece kuce kan makomar mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima a takarar neman wa'adin mulki na biyu a zaɓen baɗi. Yanzu dai kanwa takar tsami ƙwarnafi ya kwanta, domin ko shugaba Tinubu ya amince da ci gaba da riƙe mataimakin nasa. Lamarin da ake ganin ka iya sauya al'amuran jam'iyyar APC mai mulki. Kamar yadda za ku ji a cikin rahoton wakilinmu na Abuja, Ubale Musa.
Wata ganawar sirri a tsakanin shugaba Bola Tinubu da mataimakin nasa dai ta kare da yammacin yau ɗin a fadar gwamnatin ƙasar, tare da Kashin Shatima fita cikin raha da ma'annashuwa. Tun daga farkon wannan mako ne dai dama aka fara sashen yiwuwar ci gaban da Shatima da ya fuskanci tsawon lokaci cikin rashin tabbaci sakamakon matsi na lamba na ƙasashe na waje. Kafin wani taron jam'iyyar da ke gudana a Abuja ya tabbatar da zaɓen na Shatima domin sake taimaka Bola Tinubu. Yusuf Dingyadi da yana bai shugaban APC na ƙasa shawara cikin kafafen labarai.
Wannan tabbataccen labari dai cewar mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai tafi a karo na biyu na takarar shi a 2027 da mataimakinsa Kashim Shettima. Abin farin ciki ne ga duk wani ɗan jam'iyya da ke son ganin jam'iyya ta zama uwa ɗaya uba ɗaya, mai son uwa dole ya so ɗanta. Don haka ba wani sabon abu ba ne, ita jam'iyya tana tafiya duk abin da matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka, domin shine jagora, shine shugaba, shine kuma wanda ya dace a ce duk abin da ya yi jam'iyya za ta aiwatar da shi, domin manufarsa ce kuma manufar jam'iyya ce ke aiki da ita ta Najeriya ɗaya, ƙasa ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Abu ne wanda ya dace, abu ne wanda ake ganin zai iya ƙara ƙarfin gwiwa da daraja ga jam'iyya a arewa maso gabashin Najeriya, a arewacin Najeriya baki ɗaya. Waɗannan da suka yi 'yan kulle-kulle domin ganin an ɗauko su ansa a madadin shi Kashin Shatima, to haka su bata cimma ruwa ba.
To sai dai kuma a inda wasu ke tsallan muna cikin gidan APC, daga dukkanin alamu zaɓin na Tinubu na shirin zama gagarumi na kuma baya. Alkalin 'ya'yan jam'iyyar da ke tunanin sirkawa da nufin biya na buƙatar ƙasar ta Amurka ta kare Kirista. Tun dai aka riƙa ambato sunaye irin nasu ministan tsaron ƙasar a halin yanzu Janar Christopher Musa da tsohon shugaban majalisar wakilai ta ƙasar Yakubu Dogara daga sashen arewa maso gabas cikin waɗanda ke iya maye gurbin na Shatima. Kuma ko ba matsi na lambar turawan da yi, makusantan Tinubu sun ɗauki lokaci suna nazarin tasirin tikitin musulmi guda biyu da ya ɗora shugaban bisa mulki daga farkon fari. Tinubun da daga dukkanin alamu na ƙara baƙin jini a sassan arewacin tarayyar Najeriya guda biyu inda musulmi suke da tasirin gaske. Ci gaba cikin karatun na Shatima dai daga dukkanin alamu na ƙara fitowa da burin na shugaba Bola Tinubu na kaiwa zuwa nasara a zaɓen da ke tafi a maimakon burge wasu sassa ciki da mawajen tarayyar Najeriya. Faruk Bibi Faruk da yana shirin cikin fagen na siyasa.
Lissafin cin zaɓe fa daban yake da lissafin daidaita 'yan takara. Zai fi masa amfani ya ci gaba da musulmin da ya ɗauko, musamman ɗan eriyan Borno, akan ya ce zai ɗauko Kirista wanda a cikin arewan gaba ɗaya jihohi 19 inda ake da Kirista da suka fi yawa a jihohi biyu ne kawai, na Benue da Plateau, ya ce saboda wai ya daidaita takararsa zai kyala wa'ancan 17 ya ɗauki wannan guda biyun saboda a tafa masa a ce shi ya iya daidaita ƙuri'a. Sakamakon da zai iya samu gaskiya zai iya kayar da shi. Tinubu ya yi lissafinsa kuma akan wannan lissafin yake tafiya, ba daidaita wai takara yake so ya ba, a'a, neman ƙuri'u yake yi.
To sai dai kuma an har Tinubu na shirin fifita batun nasarar zaɓe, daga dukkanin alamu kallon da ke shirin ya gudana na zama kuma dangantakarsa da ƙasar Amurka. Magoya bayan na Trump dai sun ɗauki lokaci suna matsa lamar sauya Shatiman da Kirista da nufin ba da kariya bisa miliyoyin kiristocin da ke ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Yanzu muna tarayyar Najeriya, inda shugaban ƙasar ya gabatar majalisar dokoki buƙatar yin garan bawul kan dokokin hukunta manyan laifuka ta hanyar amfani da sabbin fasahohin zamani domin da bunƙasa fannin na shari'a. Wannan ta sa masana dokoki fara tsokaci a kai. Daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi Farfesa Mamman Lawan Yusufari, mai lambar ƙwarewa ta SAN a wannan fanni, wanda ya kuka da tarin shari'u da ke gaban alƙalai ba tare da cimma hukunci ba.
Ka san ita shari'a da wahala dama a je rana ɗaya a yanke ta, saboda ana buƙatar jin shaidu. Shaidu na ya danganta ga su masu gabatar da ƙara guda nawa za su kawo. Idan ana buƙatar shaidu da yawa, to kafin ka ji shaidun nan duka ka sallame su, zai iya ɗaukar lokaci, saboda kotunan nan suna da wasu shari'un da yawa a gabansu. Ba sa iya ware rana guda a ce kawai yau shari'a guda ɗaya kawai za mu yi mu saurari shaidunku gaba ɗaya. Sai ka ga an ɗaga a ce to a dawo bayan wani lokaci a ci gaba.
To Farfesa, a ganin ka waɗanne sauye-sauye ya kamata a aiwatar Da za su tabbatar da adalci a yayin gudanar da shari'a?
Abubuwan da shi shugaban ƙasa yake so ya yi din ya faɗe su a takardar da ya aika ma shi shugaban majalisar dattijai. Cewa yana so ya ga an kawo sauyin da zai tabbatar da yin shari'u cikin ƙanƙanin lokaci. Yana so kuma ya ga an shigo da harkar nan ta fasaha na zamani domin a taimaka wajen yin shari'u nan cikin gaggawa. Misali, yanzu alkali in yana shari'a da hannu yake rubutu, duk abin da shaida ya faɗa sai ya rubuta a hannu, duk abin da lauya ya faɗa sai ya rubuta da hannu. To in aka samu ci gaba, za a iya amfani da fasaha ta sadarwa a yi rekod na mashin ya ɗauki maganganun da kowa zai yi, in ya so kuma sai a fitar da takarda rubutacciya. Kaga an yi haka an takaita lokacin da za a zauna a kotu, za a iya yin abu da yawa cikin ƙanƙanin lokaci.
Farfesa, sautari sai a ga hukumomi a Najeriya suna bijiro da wasu sabbin tsare-tsare ko ayyuka da nufin bunƙasa rayuwar al'ummar ƙasa. To amma ta ya za a yi 'yan Najeriya su gaskata yunƙurin gwamnati na aiwatar da abin da ya dace?
Ai wannan dokar da ake so a sauya din a 2015 aka yi ta, yanzu ta yi shekara 11 tana aiki. Amma kuma ba ga ta canza zanni ba gaskiya sosai. Ɗan ci gaban da aka samu bai da yawa. So in ana so a ga canji, ya zamanto shari'un ba za su dinga ɗaukar lokaci ba. Ya zamanto za a dinga yin bincike cikin lokaci. Ya zamanto hukumomi da alhaki ya rataya kansu za su yi aiki a tsakaninsu, su tuntubi juna. Ya zamanto misali da 'yan sanda da za su yi bincike, ko EFCC ko ICPC da za su yi bincike. Za su yi bincike cikin ƙanƙanin lokaci kuma a kai kotu a gabatar da wanda ake zargi ya yi laifi, a kawo shaidu cikin lokaci, shi ma a bashi dama ya kare kansa. Idan tsakanin 'yan sanda ne kuma da ofishin kwamishinan shari'a na jiha, shi ma ya zamanto akwai aiki tsakanin su yadda binciken 'yan sanda zai taimaka wajen ɓangaren kwamishinan 'yan sanda, shi kuma ya gabatar da kara a gaban kotu. Ya zamanto an yi shari'a nan cikin ƙanƙanin lokaci. Kotu ma ya zamanto an ba ta dama ta yi aikinta cikin lokaci ba tare da an samu matsala ba.
To amma Farfesa, ta ɓangaren ku kuma masana shari'a, lauyoyi da alƙalai, kuma akwai zarge-zarge da al'umma ke muku na jan ƙafa wajen gaza yin adalci a yayin gudanar da shari'a.
Haka ne, akwai wannan zargin tabbas. Sai lauyoyi da alƙalan duka sun ba da gudunmawa, sun ba da haɗin kai wajen ganin cewa an yi shari'u bisa adalci da kuma cikin lokaci. Misali, lauya in ya zo gaban kotu kar ya nemi ɗaga shari'a idan ba akwai dalili mai kwari ba. Wani lokacin sai ga an zo yin shari'a, alkali ya shirya, mai gabatar da ƙara ya shirya, sai lauya wanda yake wakilta wanda ake zargi ya zo ya kawo wani dalili ya ce shi bai shirya ba, a ɗaga. Ko kuma shi lauya mai wakilta wanda ake ƙara ya shirya, shi kuma mai gabatar da ƙara ya ce shaidunsa ba su shirya ba. Irin waɗannan duka ya zamanto an yi maganin su, duk da dokar kanta ta yi wannan tanadin dama na cewa ba za a ɗaga mutum shari'a fiye da wani lokaci ba domin a tabbatar da cewa an yi adalci cikin lokaci.
Farfesa Mamman Lawan Yusufari, masanin shari'a a tarayyar Najeriya. Jamus ta bayyana shirinta na shiga harkokin sarrafa makamashin gas na Najeriya wanda ake sarrafa shi zuwa ga amfanar jama'ar ƙasa da ma samar da makamashi ga masana'antu. Shekaru da dama kenan kamfanonin hada-hadar mai a Najeriya suka ɗauka suna ƙona makamashin na gas, lamarin da ke cin karo da ƙorafe-ƙorafen al'ummar yankin Niger Delta sakamakon gurɓata muhalli, baya ga asarar biliyoyin nerori ga ƙasar. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da rahoto a kai.
A yayin wani taro ne dai kan haɓaka tattalin arzikin ƙasar ta fannin makamashin gas, Jamus ɗin ta ayyana wannan shiri da ke da nufin mayar da iskar gas da kamfanonin mai ke dimin ƙonawa yayin ayyukansu zuwa makamashi da za a riƙa amfani da shi a gidaje ta fannin girki da ma masana'antu, da kuma juya shi zuwa sinadarin hydrogen. Kaiwa ga hakan dai na matsayin wani ɓangare na wani shirin haɗin gwiwa tsakanin Jamus ɗin da Najeriya tun shekara ta 2008. Shirin na yanzu dai na nufin fara amfani da sinadarin gas a ƙasar ka'in da na'in kamar yadda ta kamata don bunƙasa tattalin arziki, maimakon ci gaba da ƙone kusan kaso 90 ɗinsa cikin 100 a haka kawai. Ƙone iskar ta gas da ya a Najeriya, musamman a yankin da kamfanonin mai ke ayyukansu, wato Niger Delta, al'amari ne da baya yi wa al'ummar yankin na Niger Delta daɗi, sau tari ma ya sha haifar da rikice-rikice.
The area have generally been a sacrifice zone through many years.
The plundering of the global south has gone on through slavery, through colonialism, and right now ongoing.
Nnimmo Bassey, daraktan ƙungiyar kare muhalli mai zaman kanta ne ta Health of Mother Earth Foundation, ya ce yankin Niger Delta da ke kudancin Najeriya da a nan ne yawancin ayyukan ɗanyen mai ke gudana a ƙasar, kusan kamar al'ummar gurin sun sadaukar da shi akan dole, sadaukarwar kuma da ke tattare da karfa-karfa da aka yi musu, da ta samo asali tun lokacin bauta har zuwa mulkin mallaka da kuma yanzu gwamnatin tarayya da har yanzu bata san karfa-karfa take yi ba.
The area has generally been a sacrifice zone through many years. The plundering of the global South has through slavery, through colonialism, and right now ongoing imperialism. The imperial power that don't accept that they are imperial.
Shirin kasuwantar da makamashin na gas Jamus ɗin da ta riga ta kaddamar zai fara aikin tantance hanyoyin fasaha da dokoki game da tsare-tsare da kuma hanyoyin samar da kuɗaɗen gudanarwa domin tattaro iskar ta gas da ake konawa a filayen haƙo mai domin karkatar da ita ga amfanin yau da kullum. Shirin dai na juyar da makamashin na gas an tabbatar zai rage tukukin hayakin da ke gurɓata muhalli a musamman yankin Niger Delta. Splendor Agbo dan fafutukar kare muhalli ne a yankin na Niger Delta.
We are calling on Mr. President to do the needful and correct this wrong that we are seeing that is long standing and do the right thing so that the people in the Niger Delta living where this gas is being flared receive the needful and correct this wrong that we are seeing that is long standing and do the right thing so that the people in the Niger Delta living where this gas is being flared receive the necessary attention in terms of remediation, development and empowerment.
Ya ce muna kira ga shugaban ƙasa da ya tashi haika kan dakatar da ƙona gas da kamfanonin mai ke yi, sannan kuma a taimaka al'ummomin da ke harabobin da ayyukan mai ke fidda wannan iska ta gas. Najeriya dai yanzu bisa goyon bayan na Jamus ta fara sa ran kankankan da sauran ƙasashen duniya masu arzikin hydrogen da hada-hadarsa zai samar da ƙarin kuɗaɗen shiga na biliyoyin daloli. Sannan ga ƙarin guraben ayyukan yi a ƙasar da samar da tsaro a fannin makamashi ɗin da kuma faɗaɗar harkokin tattalin arziki. Najeriya dai da ke sa ran kawo ƙarshen ƙona iskar gas a shekarar 2060 ta fitar da tukukin iskar gas ɗin da take konawa har cm biliyan 5.3 a shekarar 2024 kawai, wadda kuma darajarsa ta kai har dala biliyan 1.5. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To a jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ce ta fara taron bita na ƙananan hukumomi a birnin Maraɗi, bisa kulawar ministan harkokin cikin gida, domin nazartar ƙalubalen da suke fuskanta a yayin aikin raya ƙasa tare da magance matsalolin. Wakilin Misalis Kaka na ɗauke da ƙarin bayani.
Tsawon kwanaki 3 dai na zaman taron, magajin nan gari sun yi bitar mahimman ayyukan da ƙungiyarsu ta sa a gabanta da kuma duba mahimman ƙalubalen da ke gaban magajin nan garin a cikin wannan tafarki na sabuwar tahiyar gina ƙasa. Mariya Salai magajiyar gari ce ta da'irar Libore kuma ɗaya daga cikin kakakin ƙungiyar, ga abin da take cewa.
Matsaloli babba a cece ma mutane ba su biya jangal. Muna so su biya jangal, sai mu ade mu samu karhi mu yi aiki ƙwarai a komin mu.
Bugu da ƙari, mahalarta taron sun tattauna akan batutuwa da dama da suka shafi tafiyar gudanar da ayyukan ƙananan hukumomi a Niger. Daga cikinsu akwai matsalolin tsaro da ke shafar yankuna da dama cikin ƙasa. Madam Salai Seni magajiyar gari ce ta Gazawa.
Gurinmu dai yanzu harkar nan ta tsaron ƙasa. Gudun wanda muke jira ga al'umma shine al'umma su kama ma shugabanni da ba da labari. Kiran da muke ga talakawa shine ba mu iya aiki sai talakawa sun kama mu. Kama wanda za su mu shine na biyan haraji, tax ɗin kasuwa, abubuwan da ya kamata na kuɗaɗe su shigo ma komin. Mu ma kuma magabata, abin da ya kamata mu yi shine gina lakwal, hanya, mashayar ruwa, abubuwa dai da dama. Mu ma mu sabke nauyin da aka aza mu.
Mahalartan dai sun yi nazari akan hanyoyin ƙara wayar da kan al'umma game da mahimmancin biyan haraji domin ƙananan hukumomin su samu isassun kuɗaɗen gudanar da ayyukan raya ƙasa. Malam Sha'aibu Bara shine magajin garin da'irar Gidan Rumji, ga tsokacin da ya yi akan wannan magana.
Kowa da kowa ya komo ya maido hankalin shi bisa kan aikin ƙasa. Jama'a ta gane yanzu an canza tahiya, mun shiga sabon babi na tahiyar da ƙasa. Kuma mun lura da mutane ko yanzu ma da suka yi ɗan wasan kwaikwayonsu sun nuna jan hankali da ake ma mutane zuwa ga su samu su biya hakkin gwamnati, su kuma su tambayi gwamnati abin da suke so ya yi musu. An ja hankali kuma zuwa ga jama'a su dinga kawo goyon bayansu bisa kan tsaron ƙasa.
Yankuna kamar irin su Arlit da ke cikin jihar Agadez, yanki mai fama da hamada kuma yanki mai tsananin nisa da ke fuskantar matsaloli na karamcin sadarwa da dai sauran matsaloli.
Muhammadu Musa shine magajin gari na da'irar Arlit.
Matsalolin da muke fuskanta a cikin jihohinmu, jihohi ne wanda suna da girma kwarai-kwarai. Muna fuskanta vraiment matsalan communication wannan kwarai-kwarai, paske akwai garuruwa wanda suna da nesa. An mun tahi muna shan wahala, muna kwana 2 zuwa 3. Wani lokaci in ka tahi ma baka iske da chef du village. Gaskiya muna da matsala ƙwarai a cikin wannan fanni. Kuma akwai matsala ruwa, akwai garuruwa jiya wanda vraiment suna son taimaka taimakon ruwa.
Bayan dai waɗannan matsaloli, taron ya tattauna akan batutuwa.